Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Allah sarki marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Afakallahu ya ƙara jaddada wasu annamimai ne suka haɗa shi tsakaninsa da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, suka shiga suka fita suka haɗa su, inda ya bayyana cewa tabbas annamimanci bai ba, inda a cikin kuɗubar Juma'a bayanin da yake nan game da annamimanci, inda har sai da ya tsokaci akan malamin nan nasa, wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya ce akwai wani annamimi a kusa da shi wanda hatta a masallacinsa yake, kuma ko ina zai je a tare da shi yake, amma kuma daga ƙarshe shi ne annamimi a tsakaninsu, inda ya raba ƙafa zai je ya gaya wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wasu maganganu, sannan shi ma ya dawo ya faɗa masa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani tsokaci wanda Afakallahu ya yi yayin da yake kuɗubar Juma'a, inda yake bayani akan annamimanci, inda ya ja hankalin mutane game da annamimanci. Tabbas annamimanci ba ƙaramin abu ba ne, duba da irin ba abin da ba zai haifar ba, walau ɗan uwa da ya da ƙani da mahaifi, babu abin da annamimanci ba zai haifar a tsakaninsu ba. In dai aka ce an samu wani annamimi, to tabbas zai iya haɗa su, komai zai iya faruwa a tsakaninsu, domin kuwa annamimanci babban al'amari ne. Inda yana cikin maganganu akan annamimanci, sannan ya faɗo irin tasirin da annamimi ya samu a tsakaninsa da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya ce hatta malaminsa, wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, abin da ya haɗa su shine ganin yadda makusancinsa shi Afakallahu yake ɗaukan bayani sosai yake gaya wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ai cewar Afakallahu ga abin da ya ce. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya tasiri a tsakaninsu da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya ce ko shakka babu dole abin da ya faɗa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya yadda, domin kuwa hatta lokuta bayan lokuta da shi muke zuwa gurin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a baya. Haka zalika duk wasu al'amura da zan yi nakan saka shi a gaba mu yi tare. Babu yadda za a yi ya je ya gaya mai magana ya ƙi yadda, sabida ko ina zan je da shi nake zuwa, kuma duk wani abu na ina sa shi a ciki. Kaga ko babu yadda za a yi duk wasu maganganu da zai faɗa dole sai an yadda. Inda ya buga misali da cewar kamar ɗa ne fa a ce ya faɗi aibin mahaifinsa, ko ya ce mahaifinsa ai abu kaza yake yi, kaga ko dole mutane su yadda, ko ba su yadda ba za su ɗau wasu abubuwa dangane da furucin da yake yi, duba da ai koyaushe tare suke kuma suna gida ɗaya, kaga ko ya san abubuwan da yake yi. Inda Afakallahu dai ya tsokaci game da annamimanci, sai ku gyara zama domin jin tsokacin Afakallahu.
Wani ka je gaya masa ko ka mai da ni mahaukaci, in zo in kira shi in masa nasiha ya kai ni kotu, ko kai kuma ka gudu. To ai haka ne. Sai ce a'a malam, ba haka bane. Sai nace masa to yanzu abin da nake so, kama min ita a hannu. In ka kama ta a hannu, ni kuma dan sa a nemo min namban mijin. Kana kamawa, to ni kuma ga namba na, ka kira ni mu zo da jama'a a zo a tabbatar. Na rantsi da Allah har yau ban sake ganin sa ba. Ba na ce kama ta ba? Wai kaga yanzu ya maida ni mahaukaci, halama maƙiyina ne, eh annamimi ne. Kuma yanzu in mijin ma ya yarda da ni, sai na je na gaya masa ba a tabbatar ba, ya sake matan, annamimanci aiki ko bai aiki ba? Ni kuma ya je ya jibga ni cikin musiba ko? To kaga wannan yana daga cikin hatsarin da ake fama da shi a cikin rayuwa. Annamimanci, ɗaukan magana daga can a kai can, a haɗa uwa da uba, a haɗa uba da ɗa, a haɗa mata da miji, a yi ta haɗa tsakani, a yi ta rashin zaman lafiya, a yi ta tashin hankali, ana musiba. Da haka annamimanci bayi da kyau. Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata nammamun, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Annamimi ba zai shiga aljanna ba. Nammam, mai yawan annamimanci, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Kuma wata rana manzo Allah ya zo zai wuce, sai ya ga wasu kabari akan hanya da shi da sahabbansa. Yana ganin kabarin sai ya ce wannan kabari ana azabtar da su.
Manzo Allah ya ce ba a wani babban abu ake musu azaba ba sai dan dalilin ɗaya daga cikin su, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana yawo da annamimanci, ya raba kan wannan da kan wannan, yana yawo da annamimanci tsakanin mutane. To kun ga yana daga cikin musiba wanda ake fama da shi annamimanci, duk kuma alama ne na tashin kiyama. Kuma wani wallahi cinsa da shansa, in kaga sabon riga a jikin shi, annamimanci ta bashi. In kaga ya sayi moto, in kaga ya samu mashin, in kaga an bashi wani abu, sana'ar sa yayi na annamimanci ya samu. In wani bai yi annamimanci ba, ba zai ce ƙoshi ba. Akwai wanda su sana'ar su ne wannan. Akwai mutane da yawa annamimai ne, na rantse da Allah latattu ne, gurɓatattu ne a cikin al'umma, annamimai ne, ba su da amfani kwata-kwata, ba su da amfani. Akwai mutane haka. Annamimai, ku daina cutar da mutane. Annamimanci bayi da kyau, mummunan aiki ne, kuma abin kunya ne ma a ce wai kai annamimi ne. Abin kunya ne a ce wai kai annamimi ne, ba ka da abin da za ka yi dai ka kwaso magana daga can. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi laifi wa mutum wanda zai danna shi a cikin wuta, komai ya ji in ya ɗiba ya watsa, komai ya ji ya ɗiba ya watsa. Wannan shine cikakken tataccen annamimi. Akwai masu irin waɗannan ɗabi'a, su kuma haka Allah ya jarabci rayuwarsu ko suka jarabci kansu da shi. Annamimanci, annamimanci, a ce wai kai sunanka annamimi, kai kana jin daɗi, kuma kayi yau, kayi gobe, jibi ma za ka ci gaba dai, kuma aikinka kenan, kai dai kullum an san ka annamimi, annamimi. Ai wannan abun kunya ne ma, a ɓata maka suna da annamimanci, sunan ka wai annamimi, annamimi fa. Kai kenan in ka tashi ka ɗibo daga can ka kai can, ka ɗibo daga nan ka kai nan. Kullum in ka ga mutum gaba kiɗe annamimi, wani in ka shi kullum rayuwarsa annamimanci. Akwai wanda in ka gan shi a majalisi ya je annamimanci ne, in ya tashi daga wancan majalisin annamimanci je can. Duk inda ka gan shi tsakanin mutane shi baya zama lafiya da mutane, annamimanci ne. Kai, annamimancin ma ya shigo cikin addinin musulunci, ya shigo cikin addinin musulunci. Annamimancin kanta ta shigo cikin addinin musulunci. Me nake nufi da cikin addinin musulunci? Ma'ana cikin addinin mu. Wani in yana son ya ɓata ka sai maka annamimanci, sai ya je wajen da kake da mutunci sai annamimanci, ya ɗibo mugan maganganu ya je ya kawo ta. Akwai mutanenmu da suke irin wannan ɗabi'a, haka kuma rayuwarsu take, haka rayuwar take tuntuntunin ɗinsu, su annamimai ne. Kai, akwai wanda wallahi tallahi sun zauna a nan masallacin, an mun gargaɗi aka ce wallahi in yi hankali da su, tatattun munafukai ne, tatattun annamimai ne. Na ce su kowa san tsin takalminsa ta kai da shi. Ka san wallahi kowanne sai da ta bayyana cikakken annamimi ne. Wallahi da ta bayyana cewa shi ɗin annamimi ne. Rikicinmu da Malam Idris ma, wallahi tallahi ni sun gaya mun ma daga can ɗin, ban san ambatan suna, suka ce ka yi hankali da wani a cikin majalisinka a masallacinka, wallahi annamimi ne, ya raba kafa. Tun malam yana raye yakan ɗibi munanan maganganu a kaina sai ya faɗa masa. Shi kuma malam yana, ka san shi ko Malam Idris sai ya ɗauki cewa ai wannan na kusa da ni ne, kuma na bashi matsayi, na ja shi a jiki, in ma da mu je can sai wani lokaci shi yake tuka ni ma mu tafi, mu kama hanya mu tafi, ana ganin mu tare. Duk wanda ka ja shi a jiki in ya tashi maka illa, na rantse da Allah ba da a gane da wuri ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ai in ya tashi maka illa, wallahi tallahi na rantse maka da Allah, illansa shi masoyi ne ai. Kuma duk lokacin da aka ce masoyinka ne ya maka ɓatanci, da wuya ka warware, ya gama da kai. Yanzu kana da ɗa, in ɗan nan ya fito ya gaskata ka, ya gaskata ƙarya a kanka, wala ba wanda zai ɗaga, case close, an gama. Ɗan cikin ka a ce maka ya maka ƙarya, to ya gama, da ce da gaske ne wannan ɗansa ne. Ko a ce ubanka ya maka ƙarya, ko almajirinka ya maka ƙarya, ko wani wanda ka ja shi kusa ya maka ƙarya, na rantse da Allah ba za a gane ba sai dai ranar kiyama. Ko in an yi addu'a Allah ya tona asirin shi. Kamar yadda yanzu wannan ma wasu Allah ya taimake mu addu'a Allah ya tona asirinsu. Suna ji fa muna fa tafsiri fa, suna ji fa muna karanta hadisi fa, Suna ji fa aikin Allah muke kullum, kuma kullum Afakallah gabaki ɗaya bai da wani aiki sai dai ya tara mutane ya yi sulhu tsakanin mata da miji, tsakanin wane ne. Duk wannan aikin bai burge su ba, kanmu su ɓatanci. Ba annamimanci ba ne wannan? Annamimanci kai har wajen gwamnati wasu sukan je su shiga moto su je su yi ɓatanci akan Afakallah. Duk na samu labari. Su je wajen gwamnati su je su yi annamimanci, makirci wa wannan masallacin, makirci wani ba wanda ba yi, a ɗiba daga nan a kai can. Duk ina jin su kuma na san su, sun kuma ji kunya. Wani da kansa ma ya zo ya same ni ya ce, "Malam, al'amarin ka fa ikon Allah ne." Nace, "Me ya faru?" Ya ce, "Ka bar ta haka, kai ikon Allah ne." Da na bincika sai na samu akwai hannunsa a cikin makirci. An buga, an buga, an buga, an buga, an buga. Waliyin Allah ba ya karewa. Ai ba sa gane bambanci tsakanin mashayin giya da ɓarawo da kuma mai aikin Allah. Mai aikin Allah, Allah baya barinsa ya kunyata. Kai wawa ne ma'annamimi. Ɓarawo ne za ka masa makirci, to baka yi ma ɓarawo ba. In ka masa kowa fasiki, kowani ɗan daba wanda yake haurawa gidajen mutane, duk wannan ya tsira daga sharrinka. To in ka masa makirci, shi ma Allah ba zai bari ba. Dama dama shi yana da zalunci a kan shi, ta iya yiwa kai nasara a kan shi, amma mutum mai aikin Allah ba a nasara a kansa. Kuma kullum mu dama abin da muka ce, ba ma damuwa da nasaran farko. Na san wuyan da na sha akan da'awa, ba jami'an tsaron da ba su ɗaure ni ba akan da'awa, kuma ina nan dan ci gaba da shan wuyan. Na san jarabawan da na samu akan da'awa, kuma ban fasa ba, ko ba zan fasa ba. Da irin yadda ake haɗa ni faɗa da mutane, a ɓata ni, a yi waye, a yi, duk na sani, kuma ba a fasa ba, mai yi bai fasa ba, mu ma aikin Allah ba mu fasa ba, kuma ba wani abin da zai girgiza mu sai ci gaba da mu yi. Mun san jarabawan da muke samu, kuma wallahi wannan aiki da muke Allah ne ya samu, kuma za mu ci gaba da yi, kuma aikin Allah ita ne aikinmu. Ina fata muna fahimta. To don haka za mu ci gaba da yi. Nasaran farko ba ma damuwa da ita. A haba kai kuwa, daga ka fara da'awa kai nasara, ai kai ma ka hausan ai akwai matsala ai. Amma ka yi, kana yi kana gumurzu da wancan makirin, kana gumurzu da wancan annamimin, kana yi kana gumurzu da wancan shashashan, kana yi kana gumurzu da wancan wanda zai zo Allah shiga mata malam ya sake fuska, daga baya dan kara maka harara ya zuru zuru idan saka handa ya mutu a kanka. Ai wannan ai he kai gumurzu da su. Nasaran tana nan gaba insha Allah. Ba haka ba ne? Kuma ta fara zuwa. Tunda yanzu duk mai zagin Afakallah, na ji wani ma ya je bakin titi ya zage ni, an shaƙe shi an ɓamɓare da ƙyar da an ba da hammata iska. Na ce a bai kamata ba. Ya ce me ya muku kullum ku zo kuna zage shi, me ya muku? Mu mun bincika mun samu abin da yake ɗin ku ba za ku iya yi ba, ba ku yi ba. Haka kawai kai ta kumbura maƙoƙonka, kana haka kana haka, ka cika kaman ball, kai ƙwallo ne? Saboda hasada da munafunci kai ɓatanci. Annamimanci bai da kyau. Abin kunya ne ni a dinga ce min ni annamimi ne. Abin kunya ne a ce ni annamimi ne. Wallahi ba na son in ambaci wasu annamimanci da ake yi mun, amma dai lokaci da ta yi in na dinga faso maganganu, lokaci kaza an je waje kaza, lokaci kaza an yi kaza, kuma wallahi zan ambaci suna in dai na matsu. Wanda duk ya ce ba haka ba ne ya kai ni kotu, ni kuma in kawo shaidan da shi. Na ambaci sunan gwamnoni ma, manyan mutane ma na musu kace-kace, na ambaci sunayensu, ban je na dawo ba. To balle kuma wani talaka wanda ko lawai aka ce ka ɗauka ma cefanen gidanka ya ishe ka, sai uwar annamimanci. Da mutum ya tashi ya gagara ci ya ƙoshi, sai kan Allah ya sauƙaƙa. Yana da kyau mutane a gyara halaye.
To wannan kenan, kun dai ji irin furucin da Afakallahun ya yi game da annamimanci. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Tabbas annamimanci ba abu ne mai kyau ba.
Allah ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi a koda yaushe.